Ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za ni sadu da kai? Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za ni sadu da kai? Ya Rabbi, kai faraji gun sahibul asari. Ya wanda Allah ya aje don ya kwanci mari, dukkan waliyai na ta shauƙin ka ya nagari, sarkin zukata sannu ya ɗan Hassan Askari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Birnin aminci wanda Allah ya ma kadari. Ya wanda kai ne Rabbana ya yi wa alkawari, zai ba shi mulkin duniya don ya mulki gari. An Fatima Zahra ya sahibal asiri. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ranar ilahu fito domin kya suka gari. Rashin ganin Mahadiyu na zama cikin garari. Mahadiyu ɗan narji su ne mai yawan kadari. Zai yanta dukkan muminai ba su ba haɗari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya wanda ya faku bai da bai'a ga masu gari. Ranar da ta shiga girgije ce nake nazari, mai haske dukkan duniya mai yawan haɗari. Barjin ilahu taho mai kau da albatari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya ma dawaki gwani na 'ya'yan gidan bashari. Ajiyar ilahu da an ka ɓoye cikin dari. Mataimaka na yi 13 ne da ɗari. Yana gani na ban gani na ina nazari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Kai lamuni in ganka ya ɗan gidan bashari. Ai an ga sawu ne a samar can a gari, maula yaban madadin ka don kadda in yi bari. Algaibatul kubura fitinanta sun fi ɗari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Na san idan na ganka ɗan kwanni na ci gari. Ga 'yan baranda suna ta haushi kama da kare, wasu sun yi mata su da ɗanyen da sun yi bari. Ni ba ni mata walla sai dai a sani mari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? A cikin birane duk ina ne ka zaɓi gari. A Madina ko Makka ko kuma a Dabbari. A Najafa a can zan sauka ko Karbala gari. Ko Kazimiya ko a samar razan nazari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi.
Assalamu alaikum. Sheikh Royal, idan kana kusa, idan sauti yana fita, a zana min.
Mashahada garin kakanka zai bani albishiri, ko can garin kasha na zan sani albishiri, ko Fatima babar ku ce za ta kai ni gari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake.
To madalla, Ma'awashe da Musa.
Barka da zuwa, kwana biyu.
Na ji suka zama abin fahari. Mulkin ka ya fi na Ali Yakubu ya fahari. Hatta Sulaiman bai da haibar ka ya kamari. Ka zarci Askandar, a gaishe ka ɗan bashari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana. Kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Allah gwada mana wagga daula mu sha galari.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 28 ga watan 4, miladiya 2024. Muka haɗu a zama na 26 a fili na tambaya da ansa, wanda muka ɗau lokaci muna kawo shi a dukkan daren, a dukkan ranar Lahadi da dare, domin mu yo kusa ga masu saurarenmu idan jin tambayoyinsu ko naƙadin wasu ra'ayoyinmu ko buɗe ƙofar muhawara tsakaninmu da su. Ko yaushe a wannan majalisi, kamin in faɗa a wannan majalisi mai haɗarin gaske, nikan tunatan da kaina da ‘yan uwana faɗan Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam a bisa ga ladabi na filin tambaya da amsa. Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam yake cewa wani da zai yi tambaya sai ya ce ma mai tambayan nan: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ya ce masa, ka yi tambaya domin ka sani, in kada ka yi tambaya don ta'annuti, wahalarwa. Yake ce masa, domin jahilin da ke tambaya domin ya sani, wannan jahili ya yi kama da malami. Malamin da yake tambaya don ta'annuti, wannan malami ya yi kama da jahili. Allah ya kare ni da ku masu saurare ‘yan uwana da siffantuwa da sifofin jahilai a filin tambaya da ansa. Abinda wannan riwayan yake nuna muna ta Amirul Mumin Ali alaihi salam, a filin tambaya da ansa jahili yana iya kama da malami. A filin tambaya da ansa malami yana iya kama da jahili daga yadda sun kai ɗarhin tambayansu. Imam Jafar Sadiq salamullahi alaihi yake cewa yana daga alaman jahili amsa tambaya kamin ya gane me ake tambayansa, kuma alama ne na jahili bijire ma'ansa kafin a nusan da shi menene amsa ko kuma muradi, manufa ga abin da ake so a gamsar da shi, sai ya bijire. Wayannan halaye kwara biyu a filin tambaya da amsa halaye ne na jahilai. Allah ya kare ni ya kare ku daga siffantuwa da siffofin jahilai. Imam Jafaru Sadiq alaihi salam ya faɗa wa wani almajirinsa Mufaddal bin Yazid ridwanullahi alaihi. Shi Mufaddal bin Yazid yake cewa qala qala li Abu Abdullah alaihi salam.
Ya ce baban Abdullah Imam Jafar Sadiq alayhi salam ya ce mini, anhaka an haslataini, ya ce wa Mufaddal, na hane ka daga ɗabi'u guda biyu, fihima khalaqur rijal, a wa'annan ɗabi'un ƙwara biyu akwai halakar mazaje, mazaje na halaka akan wa'annan ɗabi'u. Anhaka an tadina Allah bil batil. Imam ya ce wa wannan almajirinsa, ina hana ka kar ka bauta ma Allah da abin da ka san wannan abin barna ne. Wa tabtiyan nasa bima la ta'lam, na hane ka dai ma mutane fatawa da abin da baka sani ba. Wayannan halaye ƙwara biyu, yi bauta wa Allah da addinin da yake na barna da kuma yin fatawa ba da sani ba, yana halaka wa mutum addininsa. Allah ya kare mu da yin talallabiya a wannan hili mai tarin haɗari. Na'am, ba na ce tambaya ko hili na kar a bari ta kwana ba ne. A'a, ina iya ansa tambayan da na tsayu a kanta wadda na sani. Abinda ban sani ba zan ce maka ban sani ba, domin filin mai faɗi ne, ilimi kogi ne, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ba a baku wani abu ba na sani face duk abin da an ka baku na sani kaɗan aka baku. Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Allah ya ce a birbishin duk wani masani akwai masani. Ba ina da'awan cewa na isa in ansa ba ne na zauna. A'a, wata mas'uliya ce ta hau ni. Ina da ra'ayoyi daban-daban. Yana yiwuwa akwai mai son yayi naƙadin ra'ayina, ko wani yana so ya tambaye ni wani warwaran wani shubaha wadda na sani, ko wani fatawa a addininsa. Wannan fili buɗaɗɗe ne, ba a haddade shi da maudu'i ba, cewa kawai kana iya tambaya akan abu kaza ne. Wala Allah a ce aqida ko fiqihu ko abin da ya kama la, duk abin da ke da alaka da addini, shirye muke mu saurari wannan tambayan. Duk wani shubha da ke da alaka da addini, shirye nake in saurare ta, in na sani zan ansa. Sannan ina faɗa ma, ka kiyaye ya ɗan uwana adabi na muhawara ko kuma tambaya. Runtsa ido da ni rafidi ne. A'a, ka tsaya ka mutunta ni a wajen tambaya ko muhawara, dan ni ma in mutunta ka. Ƙa'ida ta ce in ka sauka layi ina sauka layi. Mu tsaya mu yi abin da zai amfanar da mu, ya amfani al'ummar musulmi da musulunci. Sannan waɗanda za su yi kira, Shehu Royal ya ka sake zana muna wannan nomba ɗin. Nomba ita ce nomba ɗaya ƙwara tal, kuma ba ma kiran ɗaukan kira na kai tsaye sai ta hanyar WhatsApp. Sannan WhatsApp ɗin kada kiran ya zamo na bidiyo. Ba mu karɓa tambayan da aka aiko a rubuce a wannan fili, ba da mu kake ba. Muna karɓan kawai itisal ne na kai tsaye ta hanyar WhatsApp a kan nomban mu mai alaman ƙari 227 58, abuwan 88 50 50 40. Wanda ya kira akan wannan nomba, to insha Allah zai same mu. Kuma daga yanzun nan zan iya cewa idan layi ya haɗu, to ƙofa buɗe take ga wanda suke yin tambaya. Kuma wanda ya yi tambaya ya ji wayan shi bai shiga ba, ba mun ƙi karɓa ba ne. So da yawa layi ɗaya ne, in muna magana da wani ko kira nawa ya shigo baya samun wucewa. To ka ɗauka cewa ba kai dace ba ne, ba ba a ɗauke ka ba ne. La'alla in ka ci gaba da karara muhawala, yana yiwuwa ana aje wani naka kira sai ya shigo. Amma in kaga kayi kira, kayi kira bata shiga ba ko ba ɗauka ba, ba ƙin ɗauka muka yi ba. A'a, muna ansa ko muna magana da wani ne. Kasantuwar layi ɗaya ne, domin in mun sa layi biyu zai zama ya raba hankali. Amma layi ɗaya na iya ba mu daman sai mun ƙare magana da wani, ko ma mutum nawa ke kan layi, sannan wani kira yake iya shigowa. Saboda haka daga yanzun nan zan iya cewa a ƙofa yana buɗe ga waɗanda ke da tambayoyinsu akan wannan addinin namu, aƙida ne, fikihu ne, siyasa ne, shubha ce, tambaya ce, muhawara ne. Marhaban da kai ɗan uwana, a bisa girmamawa da mutuntawa, kar ka sauka layi.
Ni ma nikan sauka layi idan ka saba ma wannan ka'ida ɗin. Saboda haka in Allah ya yarda, za ni iya cewa ƙofan yana buɗe ga duk waɗanda ke buƙatan su yi tambaya insha Allah. Na'am. Salamu alaikum.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Akaramakallahu, kana magana da Muhammad Salisu daga nan Kano.
Malam Muhammadu Salisu Kano.
Insha Allah malam, da fatan malam lafiya.
Alhamdulillah, akwai tambaya ne?
Eh, akwai tambaya malam. Yanzu kamar tambayar da nake da ita shine akan batu.
Akan batun me?
Kumusi, muna tare?
Eh?
Akwai malam, nace muna tare.
Ana mi?
Network ne ke dan bada matsala. Afwan malam, yana jina?
Ni ina jin ka, ina jin ka.
Yau, malam, tambaya na misali kamar batun kumusi. Shin ana, tambayar da nake shine, shin ana tasarrufin shi wajen raba kamar yadda zakka take? Shi ne nake so malam ya ɗan yi min ƙarin bayani. Afuwa.
Shi humusi haƙƙi ne na Allah da manzan Allah da iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Ka san su Ahlul Baiti nubuwa da annabi da iyalan gidansa, amincin Allah a kansu, ba haram ne su ci zakka da sadaka. Kana ji na? To saboda haka humusi haƙƙin su ne. Idan imami ma'sumi yana halarce, shi ake sa ma wannan humusi a hannunsa, shi zai sarrafa shi. Idan baya a yanzu, wakilansa, almaraji'ul kiram, su ne muƙallid yake mai da wannan, mai yake da suna, humusi, da ko wakilan da su maraji'ai suka kafa a wasu ƙasashe da garuruwa, su aka baiwa, su ke da ijazan sarrafa shi. Amma idan ba za ka bi wannan hanya ba, damanka ne ka nemi izini ga shi marja'u taqlidi ɗinka, cewa ina ƙasa kaza, gari kaza, ina da humusi da ya kai kaza, amma wala Allah ina da buƙatar in sarrafa shi ga abu kaza. In yan maka izini, to damanka ne kai sha'aninka ka yi wannan abin da ya baka izini a kansa. Idan bai maka izini ba kuma, shikenan, ya ce a tura su ne, to shikenan, sai ka shigar da su hannun da ka sani ko wanda ya wakilta, amma baka da damar yin tasarruf da su kamar zakka. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Taf. Wannan wayan ya makale. Tayyib. Na'am. Saka humusi ba damanka ba ne ka yi karan kanka ko ta karan kanka game da shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To yau kama akwai matsalan sabis. Ban sani ba ɓangaren mu ko kuma ɓangaren masu kira. Anwar, tura mini wancan yaron da Allah ya cika mu da hayaniya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Saminu ne daga Kano.
Malam Saminu daga Kano. Na'am.
Saminu ne daga Kano.
Na ji Malam Saminu daga Kano, akwai tambaya ne?
An wuni lafiya.
Alhamdulillah.
An wuni lafiya.
Alhamdulillah. Na'am.
Ina miƙa mubayi'a ga Annabi da iyalan gidansa.
Allah ya tabbatar da mu akan mubayi'an su. Amincin Allah akan su.
Na'am.
Na'am.
Biya da nan ga Abubakar, Umar da Usman.
La'anahumullahu la'anan wabila. Na'am, akwai tambaya ne?
Assalamu alaikum.
Ina jin ka, akwai tambaya, kai tambayan ka.
Ne to. Awa na ce to malam, kamar misali a cikin Alkur'ani kamar sallah akwai wasu surori da ba za a karanta ba.
A Alƙur
Tambaya ta biyu. Na'am, tambaya ta biyu kuma. Ɓangaren sujida akwai wasu addu'o'i ne da koko dole a alkunuti kenan da ake.
Bangaren sajada akwai menene?
Akwai wasu addu'o'i da zaka riƙa yi ne ko kuwa sai ya.
Shine tambayoyinka?
Assalamu alaikum.
Malam, su ne tambayoyinka wa'innan ƙwara biyu?
Yawwa, eh, da wasu ma.
Ok, to, menene kuma tambayan?
Kuma kamar ɓangaren kana karatun Alkur'ani akwai wasu surori da ba za ka karanta ba sai da alwala, kuma ana so a ƙara min bayani akan su wane surori ne.
Malam, Na farko dai magana akan cewa akwai surorin da ba a karantawa a sallah.
Tambayoyi.
Babu wata sura wadda ita wannan sura ba a karanta ta a cikin sallah, amma akwai abin da ba a yi a cikin sallah, ba a karanta ɓangaren sura, sai sura kamila in sallah ta farilla ce. Da irin abin da waɗansu ke yi, misali a cikin sallah su ɗauko wani ɓangare na Bakara ko Ali Imrana ko An'am a cikin dogayen surori su karanta wani abu su bar saura. To ba kana hukuncin baka karanta sura a cikin sallar ba. Ita wannan sallan ba a karanta ma sura ba. Wasu ayoyi ka karanta, ba kuma haka aka ce ba, ana karanta Fatiha ne da sura. Da haka ana yin sallah ne da takaitattun surori. Ba a ɗauko doguwan surar da an ka san wagga suran ba ta karantuwa a cikin sallah kaman Bakara, kaman Ali Imran, kaman An'am da abin da ya kama da irin waɗannan surori. To in akwai suran da ba a karantawa ita ce irin waɗannan. Su ma ba wai dan har a dan baka iya karance su gaba ɗai. Za ka iya karanta wani ɓangare na masu yi ɓangare su, da haka in kai karanta wani ɓangare na wasu ayoyi a sallanka, to abin da ya faru a nan ka karanta Fatiha ne baka karanta sura ba. Shi ko Fatiha da sura ake nema gare ka, ba Fatiha da wasu ayoyi ba. A sallah ta nafila, a sallah ta farilla nake maka magana.
Haka nake fahimta ne ma.
To ka fahimci wannan ko? Sannan game da maganan addu'a, addu'a ba inda ba addu'a a sallah. Duk inda ya sa yake sa'ig ne, ka yi addu'a kunuti ko a cikin sujuda, duk wannan ja'iz halal ne yin addu'o'i a wannan wurare. Abinda zan ƙara ma bayani a cikin wancan bayanin na surorin da ba a karantawa in akwai su ɗin, a'a su kuma akwai waɗanda su ma ba a karanta su su kaɗai. Kamar irin Alam na sharaha, kana ji na?
Ina jin ka.
Tana tare da Wadduha, ba a raba su, sura ɗaya ne.
Allah.
Da haka ba a karanta Alam na sharaha ita kaɗai ko suratul Duha ita kaɗai sai tare da Alam na sharaha. In ka karanta suratu Alam na sharaha ita kaɗai, to tamkan ka karanta wani ɓangare ne na sura ba sura ba. A fiqhun Jafariya, kana fahimta? Kamar irin suratul Fili da suratul Quraish. An raba su da basmala, amma dai aya amma sura ɗaya ne. Dole ka karanta suratul Fili sannan kuma ka yi basmala take ka kawo Li'ila fi Quraish ka haɗe su sannan ka yi sura. Idan ka karanta suratul Fili a sallah ita kaɗai baka karanta a sura cikakka ba. In ka karanta suratul Quraish ita kaɗai baka karanta sura cikakka ba. In akwai wani abu mai kama da abin da ba a karantawa to haka yake, amma dai wata sura ce wagga ba a karanta ta a sallah babu ta. Da haka in ka iya karanta Bakaran a cikin sallah to shikenan daman ka ne sai ka karance. Allah ya taimaka. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Ina ansa, wa ke magana? Kana da matsalan sabis. Kaka tare musu hanya. Baya jina, ni ina jin sa, shi baya jina. Yawwa. Aha. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Muhammad Ibrahim Ahmad. Salamu alaikum. Wayanka ya, layinka ya makale. Ko ɓangaren mu ko ɓangaren ka. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Gaskiya Malam Ibrahim Ahmad, layin kana da matsala. Ka canza wurin da kake ko ka binciki abin nan naka. Malam, ai mun gama ansa tambayanka. Na'am, salamu alaikum. Mun gama ansa tambayanka, malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, mun ansa ma tambayoyinka.
To, Allah saka da kai. To kuma ƙarin bayani, malam.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Ni na jin ka, ina jin ka.
Kamar ɓangaren sallar nafila, ya halatta ka karanta iya Fatiha ko ka
Sallar nafila ba ta da wannan ababuwa, duk abin da yake aka irin karanta rabin sura da mi duk ba mahzur ba ne, ba an hana shi a sallar nafila ba. Muna magana duk abin da na faɗa ma a sallan farilla nake maka magana.
Eh, can na fahimci can.
To tun da ka fahimta magana haka, tun da ka fahimci haka, haka maganan yake, malam.
Karanta iya Fatiha.
Haka maganan yake, tun da ka fahimta haka maganan yake, shikenan. Wannan abubuwan da aka ce ba a yi a cikin sallan farilla ne, khalas magana. Abin da aka ce ma ba a yi a sallan farilla ne, khalas, magana ya karasa. A ba ni ina jin ka. Tambayoyin ne naka an mun gama da su. Na'am. Salamu alaikum. Ha. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum ya malam.
Salamu alaikum. Wake magana?
Kana magana Muhammad Sani daga Potiskum.
Malam Muhammad Sani Potiskum.
Malam Muhammad daga Potiskum.
Naji, naji. Kana tambaya ne? To, ina jin ka.
Ina gaida jama'a.
Ina jin ka, ina jin ka. Na'am.
Assalamu alaikum.
Ina jin ka.
Ya malam, muna gaisuwa sosai.
To, na gode sosai. Akwai tambaya ne?
Tambaya.
To, ina ji.
Tambaya guda.
Malam, sautin nan naka bai da kyau. Ka yi ka fa tambayan nan ko mu tsaida ka, abun ya ƙi tabbatuwa waje ɓangaren ka.
Ana ji na?
Ina jin ka ni.
Ana ji na?
Ina jin ka, na'am.
Yawwa, tambaya ta na farko shine magana akan menene ne ma'anar rafidi?
Ma'anan me?
Rafidi, rafidi.
Rafidi?
Eh.
Okay.
Sai tambaya ta da biyu, akwai abin da yake damuna ko kuma zai zama abu mai kyau ne zai sa yake cewa zan tambaye ka ya malam.
To, Allah ya sana sani.
Lokacin da yake ni na tashi ina magawa albaiti. Tashi na san ina bin abin da manzon Allah ya ce a bi, a koyaushe ina ganin kamar da kawai sai ina da abin. Ina yake so zan tambaya wannan abin da nake ne ko da ko kuma.
Wallahi ban ji tambayar nan ta bi ba.
Tambaya ta ta biyu nake cewa ba na tashi ina bin halin da bai da manzon Allah ya ce a bi. A koyaushe ina tunanin kamar in ɗan aljanna ne. Nake cewa tunanin da nake yi ya kamata kai ko kuma.
To, saboda ka in gaji da kai mu bar tambayan nan dan gaskiya ban ji sautin ka bai da kyau. Amma wagga ta farkon na ji, kar in gaji da kai, wannan ma kawai sifikan bugawa yake yi, sautin bai da kyau, ban ji mi ka faɗi ba. Bari ya tambayan da ban ji abin da aka tambaye ni ba. Saboda a gurguje abin da ke tambaya ta farko, ma'anan wa menene rafidi? Rafidi kalma ce da ake itilaƙin ta ga dukkanin ɗan Shi'a al'imami Ba wai ana nufin Rafidi na da bambanci da ɗan Shi'a Imamiyya ba ko Ja'fariya. Bal ma daman kai Shi'i ne mai intima'i da mazhaba ko da aqida ta Ja'fariya, kai Rafidi ne. Sunanka da Rafidi yana tabbatuwa ne akan rafadi ɗin maƙiya iyalan gidan annabta. Wannan laƙab da muka ci gaba da amfani da shi a wannan lokaci, zuruf ɗin siyasa ne suka samu muka dinga amfani da shi, saboda a daidai wannan lokaci akwai wasu jama'a Batriyawa waɗanda ke barra da asalin aƙidar su ta tsinewa Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa. Wayannan 'yan siyasa ne, ba 'yan aƙida ba ne. To wannan bambanta kai da wayannan 'yan siyasa muka faɗa wa kanmu da ko kiran kawo kanmu da Rafidawa, yadda su ma a gun a'imma duk mai da'awan bai ɓacin sahabbai batari ne, ya kauce malayi na a'immatul athhar, ya kauce malayin imaman shari'a, ka'inun man kana, kowaye ya ɓace. Ina jin kamala. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam Muhammad Ibrahim Ahmad, har yanzu ba a jinka. Har yanzu ba a jinka. Ina ga matsalan dai ɓangaren ka ne, ba ɓangaren mu ba ne. Domin ana kiran mu ana samu. Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Akan magana Muhammad Salisu ya dawo a zagaye da biyu.
Ina jin ka.
Akwai wata ruwa ne daga na gani daga Imam Sadiq a cikin wani littafi mai suna Bihar al-Anwar.
Kana da ka karanta Bihar al-Anwar, kana da shi ne?
A iya dan gunde na dan gani na hadisin.
To, ina ji.
Afuwan.
Ina jin ka.
To a ciki sai na ga wata ruwaya da yake magana game da auren 'yar gidan Imam Ali da Umar. Shi ne suke so in ji malam menene gaskiya akan wannan?
Malam, wannan tatsuniya na gama warware ta, ka je ka nemi wani karatu na mai suna Mazalumiyatu Zahara ko Zulamatu Zahara salamullahi alaiha. Na yi karatu da duk waɗanda riwayoyi da suka zo, ka sauraron riwayoyi da suka zo a ɓangaren Shi'a don suka zo ɓangaren Ahli Sunna, gaba ɗaya mun yi bayani kansu, mun nuna rashin ingancin su, mun faɗi haƙiƙanin wannan magana. Saboda haka na ƙare da wannan ishin naka ne, ka koma a taska na karatuka na, ka nemi wani karatu a sama sosai mai taken Zulamatu Zahara, wajajen zama yalla na 20 da wani abu. Na yi ta tsaro akan wannan, kuma ba zama guda na yi ba. Saboda haka ka koma can ka ji ra'ayinmu akan wannan aure a gurguje. Ƙarya aka yi, ba gaskiya ba ne, kuma dalilai da yawa can mun kawo sun suke nuna cewa armen bai faru ba. Shi ya auri wata Ummu Kulsum ce daban, ba ita asalin Ummu Kulsum ya Imamu Ali ba. Na'am, na gode. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya Allah. Malam Muhammad Ibrahim Ahmad, layin kwata-kwata bai da kyau. Bai da kyau. Kaga? Layinka bai da kyau, malam. Na'am. Saboda wannan magana maganan banza ce. Maganan banza ce, ba abun bai faru ba, kuma ko ma ya faru to mi sai mi? Hakan yana mai da Umar ya zama mumini? Bai tada Umar daga zama munafuki. Ba ya aure diyar Fatima Zahra salamu alaiha, ai Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya aure diyar Umar Hafsa. Da ya aure diyar Umar ya hana Umar ya zama munafuki? Umar munafuki ne. Ko ma ya abin zai kasance, ko da ya aure diyar ya arme diyar Imam Ali din, a kaddara haka, ya yake auren diyar Imam Ali alaihi salam da shi auren da Annabi rahama ya mai diyar tasa? So haka tun da zaman Hafsa matar Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam bai ta da Umar zaman munafiki ba, makiyin Ahlul Baiti, ba abin da zai canzawa ko wancan auren ya tabbatu, bale bai tabbata ba, mun yi magana akan sa mun wuce. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam.
Na'am, ina ji.
Ya dawo.
Ka yi tambaya, ina jin ka.
Tambaya ta biyu shi ne nake magana akan akwai abubuwan da yake damuna, ko zan faɗa malam ko kuma zai zama ba damuwa ba ne. Na duk lokacin da ya zama na sallah din Ahlul Baiti, to ina jin daɗi, sai na ga kaman ni kawai da ɗan aljanna ne. Shine abin da nake yi, ya kamata na yi ko kuma akwai kuskure a ciki?
Me kuskure? To ya kamata ka ji cewa kai dan wuta ne?
Ya malam.
A ai tambaya ce. To me naka? Kai mumini ne mai wulaya. Saurara ka ji, kai mumini ne mai wulaya. Kana da shu'urin jin cewa in ka yi a sallah Allah ya karɓa saboda ka inganta ta, kana da shu'urin cewa kai dan aljanna ne. To me ya kamata ya zama in ba haka ba? Za ka dinga shu'urin kai dan wuta ne? Ajal, ka rayu bainal hawfi war raja. Ka rayu a haka bainal hawfi war raja, kana tsammanin rahama daga Allah na shiga aljanna da tsoron kuma narkon azaban Allah. Kar ka sakankance da cewa ɓangare ɗaya direct, insha Allah. Na'am, assalamu alaikum. Hawa Muhammad, sautin nan, kiran nan ya abin ga ya makale. Ai da ma abin da ya dace ka dinga ji kenan. Ya za ka dinga jin cewa kai dan wuta ne? To Allah ya iya muna, Allah ya yi muna rahama. Na'am, wayanda za su yi kira ko suke bukatan kira su kula, akwai nomba nan da Sheikh Royal ya sajala mai alaman ƙari 227 88 50 50 40. Idan ka yi saving ɗinta za ta bayyana a WhatsApp. Muna karɓan kira ne na WhatsApp kawai, ba kira na bidiyo ba ko kuma kira na kai tsaye. Insha Allah, tambayoyinku, shubuhohinku, muhawara, naƙadi, duk muna shirye insha Allah mu saurare ku, ko kuma neman ƙarin bayani ga wasu maganganun da muka faɗa ko wasu mawaƙif ɗinmu da abin da ya kama da wannan insha Allah. Sai dai kaman yau ma ina ganin akwai matsalan sabis, duk da dai ban tunanin daga ɓangaren mu ne, domin wasu kiraye-kiraye da yawansu sun shigo kuma an yi magana a kai. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ya malam, yana jina?
Eh, ina jin ka.
Assalamu alaikum.
Ina jin ka. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Allah, na ce wa alaikum salam, ina jin ka. Malam, layin ka ne bai da kyau ga alama. Bai da kyau layin.
Yanzu na ji, malam.
To, shikenan, ina jin ka yanzu ne ma.
Tambaya ta uku shine akan wannan a cikin ayat a cikin suratul Ali Imran. Da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma Muhammad har zuwa ƙarshen ta shine yake so a fassara.
Allah ya ce me?
Wa ma Muhammad illa rasul. Qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila, har zuwa ƙarshen ayar. Nake so mana fassara mun.
Kamar me kake so ka sani a ciki?
Ya akwai wanda suke so ba ana fassara ta ne kamar ba daidai ba.
A ina ne kake yin kuskure?
Afa in mata aw qutila. A wajen ne yanzu nake samu, nake so me asalin wajen.
Allah yake cewa wa ma Muhammadu illa rasulun. Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wali bai kasance ba, kaji ko? Illa rasulun, face manzo ne, qad khalat min qablihi rusul. Kuma lalle manzanni a gabaninsa ko je kadodi gabanin annabi rahama sun shuɗe. Allah ce afa in mata aw qutila, shin idan annabin rahama ya mutu, aw qutila, a'a in an kashe manzan Allah, domin wannan ba ta wajabtan da shaki ga au irin wannan, Allah bai kokonto. Afa in mata aw qutila, nan bi ma'ana balce. Afa in mata aw qutila, shin in annabi ya mutu mutuwa na ɗabi'a, bal in an kashe annabi. Ka fahimta? Ita wannan au tana nufin a in an kashe annabi shine au qutila.
Sai Allah ce in qalabtum ala aqabikum, za ku juya a bisa duga-duginku. Wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya juya akan duga-dugin shi, falan yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da wani abu ba. Wa sayajzillahu shakirin, da sannu Allah zai sakan kama masu godiya. Ina ji aya na 144, aya na 144 ne. To a cikin Alu Imran. Saboda haka ban sani ba in abin da kake kokwanton ko kuma shakkan yalla mun taɓo a ɓangaren ko ba a taɓo ba.
Tabo ya malam.
To don haka wannan ma'ana auɗin nan ba ta shakka ba ne ko cewa yalla Allah yana nufin cewa in kashe in manzo Allah ya mutu ko kuma an kashe shi, a'a, nan tabbatarwa Allah yake yi za a kashe annabi rahama ne, kuma kashe shi ɗin an kai, kuma bayan an kashe shi ɗin sahabbai sun juya akan dugaduginsu. Daga wayanda suka yi talallaɗiya akwai irin su Abubakar, Umar, Usman, irin su wakil suna Mu'az bin Jabal, irin su Abu Huraira, irin su Hassan bin Sabit, irin su Aisha, irin su Hafsa, da yawa yawan gungu na wasu munafukai a cikin sahabbai wayanda a baya na gaba ne, amma sun koma sun yi ridda bayan annabi rahama. Kuma wannan duk da ana kowan cewa yan shi'a sun ce sahabbai sun yi ridda, Buhari ma ya faɗa, ba mu ɗaya muka faɗa ba. Har Buhari ya faɗi sahabbai sun yi ridda, Aisha ma ta faɗi haka. Haka maganan guda ce insha Allah. Yawa, akwai wani tambaya ne?
Malam, akwai har yanzu akwai aya a cikin Al-Imran din ba. Eh, akwai.
To malam, ba tafsir muke yi ba. Wannan ina ga kayi tambaya yanzu, ko me kake tambaya akai?
Eh, akwai wani abin da nake so a ƙara fahimtar da malam, ya haƙuri.
Menene shi?
Kan a cikin Al-Imran ne aya wanda ya wallazina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shine nake cewa menene musulmi, wane ne musulmi?
Waye musulmi? Duk wanda yake shaida da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya yadda da wajabcin sallah da azumi da zakka da haji, wannan musulmi ne. Yana da jininsa ya tsaru, dukiyarsa ta tsaru sai da haƙƙin shari'a. Ana iya aure gare, yana iya ba da aure, ana cin yankansa, ana gadan dukiyansa. Amma in iya nan ya tsaya bai yi imani da a'immatul athhar 12 ba, to iya shi musulmi ne ba mumini ba. Mumini shine wanda ya yi imani da Allah da manzan Allah da wulayan iyalan gidan annabta, a kaga ya hada da sallah, azumi, zakka, haji, humusi, wannan shi ko mumini ne. Amma iya wayancan kalma kwara biyu sun maida ka musulmi, ko da baka yi tikadi da a'imma a duniya, amma ran kiyama kafiri kake, kidan wuta zaka ji. Ka gane? Yana ga malam bai tare da ni. To saboda haka sharadi na shiga aljanna ko sharadin la ilaha illallah shine wulaya din ahlul baitin nubuwa. Idan babu wulaya, la ilaha illallah ba ta amfanin mai ita. Ran da ya zo a ranar kiyama aikinsa gaba ɗaya zubar da shi ake yi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Nauni.
Lafiya, wa ke magana?
Barka da dare, Abdullahi ne daga Bauchi.
Malam Abdullahi Bauchi.
Almajiri malam. Ya dare, ya kwana biyu malam.
Wa Allah, alhamdulillahi.
Mun yi farin cikin da wannan shiri bayan.
Alhamdulillah, na gode sosai, na gode. Na'am.
Malam, ina da tambayoyi ne guda biyu.
To Allah ya sa na sani.
Yau ina tambaya ne akan azumin sitta Shawwal, ya matsayinsa yake a gurin al'umma.
Na ji wannan.
Yawa, sannan akwai wani ban Allah da ya taɓa gaya mun, ina da bincike, ina tambaya akan matsayin sallar gawa wai ko ba a laula. To an tambayoyi na.
To malam, tambayanka na farko shine azumin sitatu Shawwal wanda ake yi bayan an ƙare watan A azumin watan Ramadan an yi sallah, bayan sallah mutum a yi azuma kwara shidda. Wannan azumi na farko ba wajibi ba ne, wayanda aka yi magana a kansa umur ne ihtisabi. Duk wayannan al'amura ihtisabi ba sa buƙatan dalili. Cewa ga wani dalili ingantacce ko riwaya ya inganta, magana ba haka take ba. Dan ba magana wajabci ake ba. Da aka yi wannan a ƙa'idan maluman Shi'a suna kiransa ƙa'idatu man balaga. In aka zo bayani ya iso ma aka ce in ka yi azumi kaza ra kaza ga watan kaza Allah zai baka kaza, daman ka in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi. In ka yi ihtisaban Allah yana iya baka. Yanzu in aka ce ma wanda ya azumi ran Juma'a a ranan 1 ga watan, a cikin watan Shawwal, Allah zai bashi lada 100,000, misali nake baka. To ina isa in ce Allah bai badawa? To in ka yi shi wanda aka can zai bada yana iya ko baya iyawa?
Zai iya.
Saboda haka duk waɗannan abubuwa ba su buƙatar ingancin riwaya, dan ba ci an kai wajibi ba ne. Sannan inda wani mai faɗa ya ce yin azumi shidda a watan Shawwal wajibi ne, to na ake magana a samo ingancin riwaya. Wannan ka'idatu man balaga ne, in ka ga dama ka, in ka ga dama kai kwancin ka. Ramadan a farilla ba su ba. Ka ji wannan? Maganan sallan gawa, an kirayi sallan gawa sallan gawa ne dan tana ana kiran sallah addu'a, ba da ma'anan sallah mai kabbara da karatun sura, karatun Fatiha da sura da ruku'i ba, ba haka take ba. Ana nuhin addu'a. A lugance ana nuhin yi magawa addu'a, ba asalin sallah irin wannan ba. Da haka sallan gawa a mazhaba Ahlul Baiti Ja'fariya ba ta da buƙatan dole sai an yi alwala. Sannan sallan gawa ba ta buƙatar assalamu alaikum, wannan almukhalifuna ke yi, amma babu sallama ga sallan gawa an ƙara sa a ce assalamu alaikum. To amma da yake dama sallah su ba cikakka ba ce, dama kabbara huɗu suke yi, ba cikakkar sallah suke ba, da dole abubuwa da na bid'a shikenan sai ta harkokin su. Amma ba lalle ba ne ita sallan gawa ba wajibi ba ne yi mata alwala dan za a yi ta, sannan kuma ƙarshen ta babu assalamu alaikum. Yawwa malam, ina ji tambayoyinka kenan?
Allah ya saka.
To ina godiya, to ina godiya insha Allah. To insha Allah na gode sosai. Na'am. To bawan Allah nan ya nace kuma wallahi ba a samun shi. Ya nace ba a samu. To ina ganin ɓangaren ka inda kake ne kake da matsalan service, ka canza wani layi mana in kana buƙatan, dan ka nace sosan gaske. Na ga ya kira da yawan gaske. Ya kira sosai. Saka ka canza wani layi, wannan layin ba ya kada service a kansa. Matsalan service daga ɓangaren ka ne ba ɓangaren mu ba ne. Domin ga yana kira ana samun mu, amma kai ka kafi kira 10 ma ina gani ya fi kafi kira sau 10 kana kwankwasa ba ittisal da ɗinka bai wucewa. Na'am. Haka ita sallan gawa, ita an ce as-salatu a lugance yana nuhin addu'a. Shine ake kira as-salatu. Kamar inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa Annabi Rahman sallallahu alaihi wasallam wa salli alaihim, kayi addu'a a kansu. Da lalle addu'anka natsuwa ne gare su. To da haka an ce addu'a, sallan gawa an kira ta da addu'a ne, ba asalin wancan sallah ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, barka da
Barka ka dai, wake magana?
Ina magana da Yusuf Libya.
Yusuf wa Jibiya? Hello?
Na'am.
Jibiya ko Libya?
Libya.
Oh, Libya. To, na gode Malam Yusuf. Akwai tambaya ne?
Eh, tambaya na shi ne akan Imam Mahdi.
Salamullahi alaihi. Na'am.
Ta'ala farjahu. Ma'ana shi ne abin da tambaya shi ne idan an Ya bayyana ya shekara 40 kafin zai bar duniya, haka ne? Kafin a tashi kiyama. Shi ne nake so da ji, haka ne? Ya shekara 40 ɗin kafin a tashi kiyama.
A'a, wani magana cewa sai ya shekara kaza a yi kiyama ban tsayu a kansa ba. Sannan akwai maganganu daban-daban da maluma suka yi na adadin mudda ɗin, me yake da suna, adadin mudda ɗin imama ɗin sahibul asar wa zaman, arwahuna lahul fida. Kuma maganganu ne daban-daban. Ka gane? Maganganu ne aka yi daban-daban. Maganganu ne aka yi daban-daban waɗanda malumanmu suka yi a kai, amma maganan cewa sai ya shekara 40 sannan ya bar duniya a kiyama, ban tsayu da wani abu mai kama da haka ba. Rubbama akwai waɗansu riwayoyi da suka yi magana akan haka. To amma dai magana akan a ƙididdige cewa iya kaza zai yi kana ya bar me yake da suna sannan ai alƙiyama, to ban tsayu akan wannan ba. Ka fahimce ni? Cewa iya shekara 40 zai.
Allah shi ne ya san da hakan ma'ana.
A'a, ka san riwayoyi ne, abu ne yana da faɗi. Rubbama akwai riwayan ni ne ban gani ba, ban gani ba baya nufin cewa babu. Ko a'a, na karanta riwayan ni kaina na manta ne. Da haka rubbama yana iya wani zama daban mu tsaya muna iya zo ma da bayani akan adadin muddan da za a yi da maganganun da ke da kwai, rubbama kamin mu buɗe karatu da shi.
To, muna godiya sosai.
To, ni ma ina godiya.
Tambaya na da
To, menene?
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana kamar alamun tashin alƙiyama, amma a mata ya fitin cewa ga guda nawa ne wanda za su faru sannan tashin kiyama. Ko dai kawai ya faɗa dai daga alamu da sauransu.
Akwai fitan wal malahim waɗanda aka ruwaita ga Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ya faɗe su a matsayin tashin kiyama, alamomin kiyama. Kuma wa'annan alamomi ɗaya bayan ɗaya ana ta ganin su, suna da yawa. Saboda haka shi ita dai alƙiyama duk da lamari ke zamowa, la ta'atikum illa baghtatan, ba ta zo muku sai abke. Babu wanda ya haddada rana ya ce kaza lokaci kaza za a yi kiyama. Haka sahibul asr wa zaman zuhuri ɗinsa haka yake a gun a'imma. Duk sadaka tambayi suna ce al'amarinsa kamar alƙiyama yake, babu mai iya sa rana ya faɗi date ya ce rak kaza ga watan kaza imamul hujja sahibul asr wa zaman zai bayyana. Da haka suka ce kazibal waqatun, masu sa lokacin zuhuri sun yi ƙarya, maƙaryata ne. So haka da bayyana sahibul asr wa zaman da alƙiyama wasu abubuwa ne waɗanda iliminsu yana ga Allah. Amma akwai maganganu da yawa na riwayoyi da aka yi wanda Nabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ke faɗa da yake cewa alamomi ne in an gansu suna daga alamomin kusatowar alƙiyama. Amma ranar bidabti kaza ga watan kaza an ƙarya ne, ilimin wannan yana ga Allah.
Eh, kamar mana abin da ake faɗa shi ne suna cewa kamar ya faɗi kamar ya kidaya cewa ko guda nawa ba haka, ma'ana kamar haka ko 20 ko fiye da haka ne ya faɗa ne ya kididdige shi.
Gaskiyar magana ban tsayu akan adadin cewa abubuwan da suke kawo alƙiyama abu kaza ne ba. Da aka misali in an samu 15 saura biyu, in an samu 15 a ce 20 ne, to an samu 15 saura biyar ko ya kake nufi? A jumlance dai na san akwai bayanai na alamomin tashin kiyama, kuma adadin su ban ni tsaye akan adadin su kaza ba ne, ban tsayo akan wannan ba. Domin ko alamomi na bayyanan sahibul asr wa zaman akwai waɗanda aka ce na cilas ne, akwai wanda ba na cilas ba ne. Saboda haka ba ni da wani ma'alumati game da cewa dole ga iya abin wanda in sun faru kaza saura kaza, ban tsayo akan wannan ba. Allah jikan malam, ban gan shi ba. Na gode. Salamu alaikum.
Salam.
Na'am.
Barka da yini.
Barka ka dai.
Ya barka da ina jin daɗin wa'azin ka, ya fi daidai da hankali.
Allah sarki, na gode.
Kai bayanin salatin kamar da kai bayanin salatin fati kwanaki, duk mai hankali ya san salatin fati daga inda ta fito, sai dai ya sa.
To, na gode.
Ina da tambaya guda ɗaya.
To, ina saurare.
Allah, akwai hadisi direct. Hadisi direct, abin da nabi kamar a ce sai ya rubuta da kansa. Akwai an wanda ba ko ji daga wani ba. Akwai wani hadisan na sahabbai wanda ya rubuta, ba wani ne ji sun faɗa ba.
Malam, kana ji na?
Na'am.
Ban gane me kake faɗa ba, shin hadisi direct daga wa kake magana? Kamar kakakin da me kake da hadisi direct?
Ma'ana sahabi, shi sahabin ya zama to wanda ya zama manzon Allah ya zama to shi ya rubuta, ba wani ne ya ji daga kamar da a ce an wani a shi wani shi ya rubuta, an samu littafi, an samu takarda wanda shi ya rubuta da hannunsa.
Riwaya wadda sahabi ya rubuta da hannunsa.
Yawwa, ba wani sahabi ya ji
To musallama sahabi, saurara saurara. Musallama sahabi ya rubuta a hannunsa. To in wani bai jiyo ba, ya za mu yi musan ya rubuta, tun da tsakaninmu da su akwai shekara 1400 mis akalla.
Eh, gaskiya ne, na fahimci.
Eh, faɗa min hanyar da za mu iya sani.
Gaskiya ba za a sani ba, na gode malam.
To, ni ma na gode.
Yawa.
Eh, wannan ba shubha bace dan uwana, ka gane? Ina ji shubhan da yake da ita shi ne shi yalla a ce wane ya ce, wane ya ce, sahabi kaza ya jiyo daga Annabi Rama, shi ne yake ganin iskali ne. To idan ba ya gaba, ya zaka iya gane shi sahabin ya faɗa tunda baka wurin kai in tsakaninka da shi shekara 1000 da wani abu? Dole sai an yi kunne ya girma ya girme kaka. Wa alaikas salam, wa ke magana?
Musa Shehu Musa Jos.
Kai, Musa Shehu Musa Jos.
Musa, da farin cikin kasancewar mu tare da kai.
Masha Allah, ni kaina
Ibada azumi lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na jaddada mubaya'a ta ga Annabi da iyalansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayan Ahlul Baiti. Salamullahi alaihim. Na'am.
Sannan ina tsinuwa ga tsinannu la'anannu Abubakar da Umar da Usman da ran ƴaƴansu Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu, la'anahumullahu la'anan wabila. Dan uwa mumini, ina godiya sosai.
Sannan malam, ina ƙara tsinuwa ga hadisi da wanda suka rawaito hadisin iyayen Annabi.
Suna wuta.
Ya suke Karara wannan magana.
Da gaske ne. Wannan ba ƙaramin hari suka kai ma Ba ƙaramin hari suka kai ma annabin rahama ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi.
wannan magana.
Kuma Banu Umayya ne suka ƙirƙiri wannan, suka kitsa wannan sharri. Illa abin bakin ciki da takeici, a zanabul Banu Umayya suna kallon wannan magana ne wai ingatatta daga annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ban san abin da zaka mutum zai samu ba, ko meye abin tutiya mutum ya fito yana faɗin mahaifin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam dan wuta ne. Ko da abin ya zama haka, to meye abin tutiya akan haka? Meye abin da zaka zo ka fugi ƙirji kana faɗa? Bana tunanin zaka ji hakan yana faranta ran annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Balantana ƙarya ne, bai da za a yi uban kai shiga aljanna, kai na annabi rahama je jahannama, ba zai yi ba. Allah ya girmama ya ɗauka daga yi ma annabi haka. Akwai tambaya ne?
A'a malam, wallahi na so in yi gaisuwa ne malam.
To ina godiya Musa Shehu Musa Mumini Arrafidi. Hayyakallah wa bayya. Ina godiya sosan gaske. A gaida mini mutanen Jos. Ban sani ba ka san ɗan autan Shiraziya.
Wallahi malam, ban san sa ba, na ji shi a bakin ka.
Okay, to ya kamata ku san juna.
Sai dai da duwa number.
Insha Allah, ka izo min voice. Ka izo min voice dan in tura ma number shi, ya kamata ku san juna, ya kamata.
Insha Allah.
To Allah ya taimaka. Ina godiya sosai. To insha Allah. Ya Allah.
Okay. Na'am, salamu alaikum. Ilahi. Ya Allahu. Wayan ya shiga wani, na jefa ta wani ɓangare. Na'am. Musa Shehu Musa, muna godiya sosai a mutanen Jos da kai da Dawuda Umar Alƙali ɗan autan Shiraziya. To in Allah ya yarda za ni ƙoƙari in haɗa ku sai ku ta rafidancin. Allah ya yi jagora, Allah ya yi jagora. Na'am, wannan mai kira kama ya mai kiran bidiyo ne, kuma mun faɗa cewa ba ma karɓan kiran bidiyo. Ka yi kira na sauti wanda yake da 41 86 a ƙarshe. Ya yi muna kiran bidiyo ne, mu kuma muna karɓa kira ne na sauti ba na bidiyo ba, insha Allah. Sai yanzu ba mu gushe ba, muna da sauran lokaci. Ma daman itisalat ɗinku suna bullowa. To da inayan Allah za mu wasala wannan shiri har ya zuwa ƙarfe 10:30 na dare, insha Allah. Allah subhanahu wata'ala yi muna muwafaka. Sannan waɗanda na ga suna kira na a bisa ga asalin wanda suke wani da nomba na asalin ba wancan nomba na daban ko ke babba, to su sani ba tana ake iya tuntuɓa na ba. Ana tuntuɓa na ne akan wannan nomban da yanzu suke sajjale mai alaman ƙari 227 88 50 50 40, wanda ya yi kira a kai insha Allah ta hanyar WhatsApp a daidai wannan lokaci ɗin za mu saurare shi. In kuma bayan mun tashi ne ka aje saƙon sauti ko rubutu, shi ma dai insha Allah in dama ya zo muka buɗe muka ga ya dace mu ansa, za mu ansa in Allah ya yarda. Wannan kira ɗin shi ma mai wannan namba ɗin ko wannan matar ita ma ta yi ta muhawala, amma kamar ina ganin ɓangaren ta akwai matsalan sabis, sai ta sake muhawala. Da duk waɗanda suka ji kaman sun kira ba mu ɗaga shi ba, ba mun ki ɗagawa ba ne, a'a, in ka kira wani yana kan layi baka kiran ka baya iya wucewa. Saboda haka wannan yakan sa kamin yalla mu ƙare in ka dawo sa'ab yalla baka yi dace ka samu ba. To ba wai mu ne muka ki ɗaukan ka ba, yanayi ne kawai, ko da ka kira wani ya riga ka, to kiran ka baya wucewa. Kuma ko da zaka kira so nawa, in ya zama ko da ka kira wani ne ana magana da wani, to ba zai ba dama a iya mu iya jin muryanka ba ko mu ji tambayanka. To amma wannan baya nufin cewa wai ba a ɗauki kiranka ba ne, a ba haka ba ne. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam malam, barka da dare.
Barka ka dai, wake magana?
Sunana Muhammad Sani daga Zaria.
Hai, Malam Muhammad Sani Zaria.
Malam, ya ayyuka, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, sai godiya Allah.
Masha Allah, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine wa malam, ya tsine wa Abubakar da Umar.
Allah ya tsine musu, la'anahumullahu la'anan wabila. Na gode sosai. Na'am.
Na'am malam. Tambaya na malam shine game da sujuda da ake yi akan turba. To shin a zamanin nan namu malam, za ga irin masallaci akwai kafet ko tiles, shi iya shari'a ta halasta yin sujuda akan wannan abubuwan?
Akwai wani kwaramniya da ya biyo wannan sautin naka, ko kuma yalla ka akwai écouteur tare da kai ko kuma wani abu mai kama da haka. Amma na ji tambayar. Kana maganan cewa akwai masallatai waɗanda suke da kafet da waɗanda suke da tiles, haka ne? Ko kuma karo, da Faransanci muna cewa karo. Ok. Wato madari ɗin abin da shari'a ta yadda a yi sujuda a kansa shine ƙasa da duk wani abu wanda ya fito ko asalin shi ƙasa ne, wanda ya shafi ko dutse Da dai wanda abun da asalin shi shi wannan abin ƙasa ne, ɓangare ne na ƙasa. Amma ba a sujuda akan abin da yake tufafi ne na auduga ko ita auduga kanta, ko kuma ma'adan, abin da ya shafi ƙarfe ne, gaci, aluminium, zinari da duk abin da ya kama da wannan, ba a sujuda a kansa. Ko dutse wanda yake irin dutse ne mai tsada, su ma irin wa'annan na yaƙuti da abin da ya kama da wannan sun fita daga abin da ake sujuda a kansu. Amma idan lalura ya kama, ana yin sujuda akan tafin hannu, badal in ba a samu ƙasa ba, ba a samu kwali ba. Ka san wannan kwali? Ko kuma kaba, tabarman kaba. Duk wani abu wanda ba abinci ne ga ɗan adam ba, ba abin sawa ga ɗan adam ba, ba dukiya ba ga ɗan adam, na'am, ire-iren wa'annan ababuwa ana iya ɗaukan su a matsayi, ana iya yin sujuda a kansu. Ana iya sujuda akan tabarman kaba, ana iya sujuda akan takarda, ana iya sujuda akan kwali da asalin ƙasa ko dutse. Amma sujuda saboda fadalan da ke da kwai akan turba Husainiya a tahira, ana buƙatar mumini ya dinga sujuda akan turba a tahira matuƙan tana kusa, tana tare da shi. Amma ba an ce ba a sallah ba ne sai tare da ita ko sai da ita, a'a, ita ba wajibi ba ne sai an yi sujuda a kanta. Wayannan jahilai na Wahabiya suna cewa yan Shi'a sun ce duk ƙasar duniya ba ta da tsarki. Yan Shi'a ba su faɗi haka ba. Wannan turba ɗaya akwai wadda ma ba Husainiya ba ce, ko ta nan Zariya ka samu ƙasa kan murmula tana yi, illa ƙimata da darajanta na fadalan lada bai kai ga ta haramin Imamu Husaini ba, salamullahi alaihi. Ito ina fatan mala ya fahimta. Akwai wani tambaya ne gaba?
Shi kenan malam, Allah saka da alkhairi.
To ina godiya, Malam Muhammad Sani Zaria.
Kwana lafiya.
Insha Allah, na gode sosai. Fi amanillah. Akwai maganganu da yawan gaske waɗanda jahilan Wahabiya suke rawajawa a cikin jahilai cewa 'yan Shi'a ba su sujuda ne akan ƙasa irin ta Nijar da Najeriya da sauran ƙasashen duniya, wai dan najasa gare ta. Ba mu faɗi wannan ba. Ai inda kai ne an najasa. Ba ina nufin ainihin najasa ba. A bisa karin magana, dan zamowanku maƙaryata da jallai waɗanda suke faɗin abin da ba su sani ba, masu saddu akan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Shi'a ba sa itikadi da cewa duk ƙasar duniya najasa ce ko ba ta da ingancin yin sujuda a kanta. Domin asalin halascin a yi sujuda shine ana yin sujuda akan ƙasa ne. Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhura. An saka mini ƙasa ta zamo mini masjidan, ma'ana wurin aza goshi. Suna fasara da masallaci, a wurin aza goshi, masjidan wajen aza goshi, wa tuhuran da kuma ɗarki, domin karina yana nuna muna ana wani ƙasa ba. Sannan kuma an saka mini ƙasa ta zamo min ɗarki, ma'ana sanda nin rashin ruwa, in ji Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, Allah ya lamunce mini in taɓa ƙasa in Na'am, matsalan ba daga ɓangaren ka ba ne, daga asalin namu layi ne wanda ita wannan wayan ke ɗan sano internet shine ya tsaya. To amma alhamdulillah ya dawo. Na'am. Salamu alaikum, ya Allah. Wannan namban ta yi naci da yawa, amma mu'sif har yanzu ba mu samu itisal ɗin ya haɗu ba, ya yi fashal. Kiran ya yi fashal. Lamba nan ya yi ta kira sosan gaske, amma dai suna yin fashal, ba a samu itisal ɗin ya haƙaƙo ba.